Warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, da Allah kuma na share wannan bidiyon. Bidiyo ne akan yadda mutane za su binding na authenticator akan Bybit ɗinsu, su cire Notcoin ɗinsu ko su cire dalan su. Da haka da Allah ku taimaka ku share na bidiyon nan a dukkan wani group da kuka sani na yan uwa, domin da yawa suna da buƙatar wannan bidiyon a wannan lokacin da muke ciki, kuma babu halin su iya yi da kansu. Ku taimaka.
Adding na Google Authenticator. Za ku ga da yawan 'yan baiwa yanzu sun samu sun karɓi airdrop ɗin su na Notcoin, amma ba daman yin withdrawing ɗin dollar. Wataƙila suka je P2P ma sai a ce sai sun yi linking na authenticator akan wannan Bybit ɗin nasu. So abinda mutum zai na farko, yadda za ka yi linking na Google Authenticator ɗinka, za ka zo cikin Play Store ne ka ɗauko wannan application na Authenticator. Ina fatan kun ga sunan shi ya fito. So kamar yadda kuka sani, wannan shine sunan shi. Kun ga sunan nan a rubuta Authenticator. Wataƙila sunan zai fito yanzu, bari ku gan shi. So idan ya fito, za ku kalli sunan a rubuta Google Authenticator. So wannan shine sunan shi, full name ɗin shi kenan. So da ka je ka ɗauko shi, sai ka taɓa wannan. So da ka rubuta, sai ka taɓa. Idan ya fito ma, za ka kalle su guda biyu. So za ka yi amfani da wannan na ƙasa mai ɗan farin logon nan. So kun ga already na riga na ɗauko shi. So no need yanzu sai na ƙara yin downloading ɗin shi. Sai mutum ya taɓa open ɗin shi. For example, idan na zo sai in buɗe shi. So idan na buɗe shi,
Sai ka mun guri kamar haka, sai ka danna gun da aka saka ɗan plus nan daga ƙasa. So bayan ka taɓa gurin next photo, zai kawo maka wannan gurin, sai ka taɓa enter a setup key. So idan ka taɓa gurin, zai kawo maka nan gurin. Daga can sama sai ka rubuta Bybit da babban baki. Na tsakiyar nan kuma key, zaka koma cikin Bybit ɗinka ka ɗauko wannan key na authenticator. Ka tabbatar da babban baki ka rubuta sunan Bybit ɗin. Kowace exchanger ne ma, process ɗin dai da ake buɗe authenticator a kowace exchanger shine wannan process ɗin da na buɗe a Bybit ɗin. To yanzu abin da ake buƙata, sai ka koma
koma cikin exchanger na ta Bybit, sai yanzu sai shigo cikin ta. So idan na shigo cikin exchanger na ta Bybit, kamar da kuke kallo, idan na shigo cikin exchanger na ta Bybit, so sai na ƙoƙarin ɗaukan wannan key ɗin nawa. Na farko zan je can sama nan gurin, kuna kallon gurin nan nan. So bari in nuna muku shi da wannan arrow ɗin nan sama. Idan ka zo nan gurin, so sai ka taɓa gurin. Idan mutum ya taɓa gurin, za su buɗe mishi kamar haka. So idan ka buɗe maka haka, nan gurin za ku kalli ga gurin da aka saka security nan gurin. So gashi nan, nan gurin gashi na rubuta security. So idan ka taɓa gurin, kamar yadda kuke gani, idan ka taɓa gurin zai kawo maka guri kamar haka. So idan ka maka guri kamar haka, abinda za ka yi a nan gurin, bari ɗan rage hasken wutar mu gani ko zai ɗan abu nan. So idan ya kawo maka guri kamar haka, za ku kalli gashi nan, nan gurin a rubuta mobile not set up. Gashi nan gurin phone password not set up. So definitely za ka yi setting ɗin duka wayannan setting ɗin. Sai ka taɓa wannan da aka saka mobile ɗin na tsakiyar nan. So idan ka taɓa wannan abun, zai yi search nan haka, sai zai nuna maka successful. So abin da za su nuna maka a nan gurin, za su tura maka verification code ne akan Gmail ɗinka. Yanzu za ka je ka ɗauko verification code ɗin nan, ka zo ka saka musu akan Gmail ɗinka, za a turo maka. Idan ka zo ka shigo cikin Gmail ɗinka, za ka ɗauko shi, za ka kalli saƙon an turo shi. In ka zo ka ɗan yi refreshing ɗin Gmail ɗinka haka, kamar yadda nake da yatsan nan nawa, za ku ga sabon message da shigo. Kun kalla, gashi nan sabon message a rubuta Bybit, za ku kalle shi, gashi nan. Idan kuka duba time ɗin da ya shigo, time ɗin da ya shigo ƙarfe 10 da minti 39. Idan ka duba agogona a can ma haka ne, just minti 1 ne tsakanin su. Code ɗin, sai in taɓa kan message ɗin, sai in ɗauki wannan code ɗin da aka turo mai yellow rubutun nan, sai in danne shi da hannuna, zai bani damar in yi copy. Ga gurin da aka rubuta copy daga nan ƙarshe, sai in taɓa gurin da aka rubuta copy. In ma ban yi copy ba, kana iya memorizing ɗin shi a kanka, tunda ba wani wahala bane, guda shida ne. In ka ce 75 41 45, in ka zo za ka iya sawa da kanka. So idan ka zo ka taɓa, in ka yi copy, keypad ɗinka zai baka su. In kuma da kanka ka saka, sai ka zo kawai ka sa. Za ku kalli sun ce kai adding na phone number ka. So yanzu sai ka zo nan gurin, sai ka taɓa wannan gurin da aka saka +5 ɗin nan, sai ka taɓa, sai ka zaɓo Nigeria, sai ka rubuta Nigeria. Idan ka rubuta INGN ɗin nan, za ta fito maka, sai ka zaɓi Nigeria a gurin. Sai kawai sai ka zo sai ka sa musu phone number ka, sai ka fara da ka cire zeron farko. So kana samu, sai ka danna receive verification code. So kana dannawa, wannan abun zai fito maka haka, za su ce sun tura maka verification code a kai. To shi kuma zaka iya ɗan jiran shi ta nan, zaka iya kuma komawa cikin message ɗinka ka karɓi message, ka karɓi wannan code ɗin. Kun kalle shi ya shigo ta nan. So zan iya danna copy kawai ta nan gurin.
Sai in taɓa nan gurin, keypad ɗina ya fito, sai in sa musu shi. So ina sa musu shi, za ku kalli sun karɓa. Za ta yi searching da kanta, ba sai ka taɓa wani guri ba. Kun ga successful, har na yi binding na phone number na, kun kalli ta fito a wannan gurin. So yanzu abu na gaba shine phone password. Sai ka taɓa nan guri, shi ma kai setting ɗin shi. Phone password ɗin nan za ka rubuta wani password ɗinka ne da za ka dinga withdrawing ɗin kuɗi da shi yayin da ka zo withdrawing ko sai ta za ka sayar da abu, za a tambaye ka shi. Za ka iya rubuta sunanka, sai ka ɗan haɗa da wasu lambobi haka. So bari in tsaye da bidiyon, sai in sa nawa. So a tabbatar gurin saka password ɗin nan an haɗa musu babban baƙi da ƙaramin baƙi da kuma number. Kun fahimci me nake nufi? Idan sunanka Musa, first name ɗin nan, wannan M ɗin farkon ka sa ta a capital letter, sauran kuma sai ka rubuta su a ƙananan letter. Kuna gane me nake nufi? Idan misali ka zo ka sami keypad ɗinka a haka, sorry, na ƙara wani abu. Idan kana samun keypad ɗinka a haka, to ka fara mayar da shi manyan baƙi. Wannan alphabet na farkon ka tabbatar ka ɗauke shi a cikin capital letter, sauran sai ka rubuta da ƙananan letter. So bayan ka gama rubuta sunan naka Musa, sai ka ɗauko ƙarshen namban wayarka guda huɗu, dan ana son akwai nambobi ma a haɗa shi, cakuɗaɗɗen password kenan. Sai ka ɗauko wani nambobi guda huɗu, in ma 1 2 3 ne, in ma farkon namban ka ne, in ma tsakiya ne, sai ka ɗauka sai ka sa. Idan ka sa wannan guda huɗun, sai ka zo sai ka ɗauka alamomin cikin wani alaman, ko at ko hash ko dollar sign ko alaman star ɗin nan, sai ka ɗauki guda ɗaya ka sa. Kun gane? So wayannan shi ake cewa cakuɗaɗɗen password mai strong. Kun kalle su? Wannan shine ka sa capital letter, ka sa ƙananan letter, sannan ka sa number, sannan ka zo ka sa sign. So wannan password ne mai ƙarfi. Kuma yanda za ka sa shi ba tare da ka manta ba, ko ka rubuta sunanka, sai ka sa ƙarshen lambar wayanka, shikenan. Ƙarshe sai ka zo ka ɗauki hash ko at. So wannan zai wahala ka manta irin wannan password ɗin. So da ka sa, sai ka zo sai ka danna confirm. Kamar da kuke gani, na ɗora nawa. So kana sa confirm ɗin nan, za su ce maka, za su taɓa maka, za su ce confirm da ƙasan nan, sai ka danna. So idan ka danna, za su ce za su tura maka OTP code akan Gmail ɗinka. So yanzu sai ka koma kan Gmail, sai ka karɓo wannan OTP ɗin. To da wannan OTP za su sake maka verify. To sai ka jira su har sai sun tura maka OTP. Kun kalle shi ya shigo, sai ka karɓe shi shi ma, sai ka zo sai ka danne kan shi haka, gashi nan, sai ka danna copy, sai ka koma ciki, sai ka sa musu shi. So yanzu kana zuwa za ka kalli ya hau ma da kanshi, sai ka danna confirm ɗin nan. So ina fatan kun fahimta. Za ku kalli sun ce facial verification. So wannan face verification ne. Idan har kan wayanka baka yi wayan nan ba, ba a maka wannan verification ɗin ba, to za ka yi. Amma idan kai ka yi shi duk ka wuce, to baka buƙatar sa. So amma ni yanzu zan yi verification ɗin na fuska na, zan saita musu su ɗauka. Na gama a authenticator, na gama saita sauran setting da ban yi ba akai. Za ku ga gashi nan Gmail ɗina ya hau, phone number ya hau, ga kuma phone password ɗina na ɗora shi. To yanzu abin da ake buƙata a nan gurin shine abin da ake cewa authenticator. Za ku kalli gashi nan an rubuta a nan gurin. So an rubuta authenticator, sai ka kunna wannan maɓallin. So yanzu kana kunna wannan maɓallin, yanzu kana gaya musu za ka yi linking na authenticator ɗinka ne. So za ta kawo maka nan gurin, za su ce ka je ka karɓo code, OTP code, still kuma duk akan Gmail ɗinka, sai ka zo ka sa musu. Ina fatan kun fahimta. So sai ka koma, sai ka ɗauko wannan Gmail abin ɗin OTP ɗin, sai ka zo ka sa musu. Kamar da kuke gani, za mu jira shi har sai sun yi adding ɗin shi. So gashi nan notification ɗin, gashi nan ya shigo kamar da kuke gani. Shi ma sai in ɗauke shi, sai in je in sa. So ina fatan dai wannan process ɗin ba zai wahalar da ɗan baiwa ba. Sai ka zo sai ka dawo sai ka sa. So in ka taɓa zai fito, sai ka sa. So bayan ka sa, za ka kalli sun baka damar yanzu ka sa authenticator ɗinka. To daga nan sai ka yi continue. So idan ka danna continue, ga wani key authenticator ya baka, sai ka ɗauki wannan key kai copy ɗinsa daga nan gurin kamar yadda kuke gani. Sai ka danna copy a nan gurin. Gashi na danna copy, yayi copy. Sai in koma cikin authenticator app ɗina, ba ku manta ba, gashi
A cikin authenticator app ɗina, ba ku manta ba, gashi nan. Sai in zo in shiga, ga inda ya tambaye ni wannan key ɗin na biyun nan, sai in zo sai in paste masa wannan key. So ina paste masa wannan key, kar ku rubuta, kar ku manta na rubuta Bybit, sai in danna add ɗin nan. Kamar yadda kuke gani, authenticator na har ya hau. Kun gan shi, authenticator na har ya hau. To abin da nake so ku fahimta akan authenticator shine wayannan lambobin su ake buƙata duk lokacin da zaka yi withdrawing, ka ɗauko su ka sa. Sannan kuma lambobin nan, ku kula, ga wani abu ne yana cycling a gurin nan. Duk bayan saƙon 30 suna yin expire, sai dai ka ɗauki wasu. Kun gani? Kun ga abin nan yana cycling. Yanzu da ya juya zai canja min wayansu lambobin. Da haka yanzu idan ka zo ɗauka, da wurwuri ake buƙatan ka ɗauka ka je ka sa musu,
Kai abin da za ka yi da su ka fita. Ina fatan kun fahimta. Yanzu kun ga zan jira shi sai ya gama ya dawo farko, sai in ɗauki sabbin da zai bayar. Ku kula da lambobin, za ku ga zai canja su kamar yadda kuke gani, zai canja su. Yanzu zai bani wasu. So kun gani, so za ku ga cewa kun ga ya canja su. To yanzu yanda za ka sai ka danna kansu ko sai kai copying ɗinsu. Wannan kama ba sai na yi copying ba, zan iya ɗaukan su ma da kayina kamar yadda kuke gani. Sai in dawo, sai in zo cikin abunan ɗina, Bybit ɗina, sai in danna next. Ina fatan kun fahimta. To ina danna next, yanzu ga shi Bybit suna tambaya na Google Authenticator, wa'annan lambobin sai in sa musu su cikin gaggawa. Shikenan, na yi binding na authenticator.
Na gaya muku yadda ake saita phone password da komai da komai. So idan kai kawai sai ka zo sai ka danna maɓallin authenticator. Kun ga authenticator is simple, ba shi da wahalan abu nan. Ina fatan kun gane yadda ake linking ɗin shi. So idan account ɗinka, idan ka zo yi ka kalli account ɗinka, Gmail ya hau, phone number ta hau, phone password ɗinka ya hau, to direct kawai ka zo ka kan authenticator ka kunna shi, sai ka bi process ɗin da na nuna yadda ake bin ɗin nan. So yanzu har na ɗora authenticator akan wannan wayar. So yanzu misali bari mu gwada yin withdrawing ɗin wani asset daga ciki ku gani zuwa wata exchange. Kamar misali yanzu mu zo cikin Bitget ɗina, in ɗauki USDT address ɗina, in ce zan yi withdrawing. Za ku kalli abin da za su buƙata. For example, so bari zan ta yawa. So for example yanzu bari in ce zan yi deposit ɗin USDT ɗina. Ina zuwa, bari ku kalli abin da nake so nuna muku shine kamar yadda idan mutum zai withdrawing ɗin USDT ko zai withdrawing ɗin wani abu haka misali, to za ka kalli sun nuna maka cewa sai ka yi binding na authenticator. To amma idan ka yi binding ɗin nan, ba za a sake nuna maka shi ba, sai dai a ce ka ɗauko code ɗin authenticator ka kawo. So kamar yadda kuke gani yanzu gani a Bybit account ɗina, sannan gani a cikin wallet ɗina, ga wata 'yar dala da nake da shi a ciki. Kamar yadda kuke gani yanzu mu kaddara a ce ina so in fidda ita wannan USDT nawa. Kun ganta nan? To sai mutum ya taɓa kanta. Idan mutum ya taɓa kanta, daga nan ƙasa za ga a rubuta withdraw. Idan ka taɓa withdraw, for example za mu yi withdrawing ɗinta kenan. So idan muka taɓa withdraw, kun san a ƙa'ida za mu zaɓi ne, za mu zo mu paste address ɗinta a nan gurin da aka rubuta address ɗin na ƙasan gurin nan gurin. Kamar yadda kuke gani, gashi an rubuta address nan gurin. To daga nan gurin a nan ake so ka paste address ɗin da ka kwafo a wacce exchange ɗin, ko kuma wani ya tura maka, za ka tura mishi dala. To sai ka zo sai ka paste wannan address ɗin. Kun ga address ɗin ya fito. To sai ka zo nan gurin ka choosing ɗin network. Za ka rubuta network, sai ka choosing ɗin network. Network dai da ya fi kowanne sauƙi shine TRC20. Kun gan shi, shine na farkon nan, shine ya fi kowanne sauƙi. Idan ka duba daga shi sai BEP20, kusan dai charges ɗin su duka ɗaya ne a nan. To amma a mafi sauƙi ga Arbitrum, shi ma na da sauƙi. Arbitrum is just $1 za a caje ka. Sai kuma wannan network ɗin Fanta ɗin, sai dai wannan ba lallai ka same shi a cikin wata exchanger ba. So abin da zaka fi mafi sauƙi wajen withdrawing ɗin kuɗin ka zuwa wata exchanger, ka je ka sai TRX. TRX guda ɗaya za a ɗauka charges, kuma guda ɗaya ne bai fi ₦30 ba. Kaga da ka zo kana wasting ɗin $1 har $1 a charges a nan, wanda ka sai TRX. TRX ɗin nan wani coin ne da ake cewa Tron. Idan ka zo kana so ka siye shi, misali yanzu idan ka dawo fuskar Bybit ɗinka, nan gurin kenan, shine home ba. So idan ka dawo zaka ga gurin da aka saka trade ɗin nan, nan gurin kamar da kuke gani, gashi nan gurin da aka rubuta trade ɗin nan, nan gurin idan ka taɓa gurin, in ka taɓa gurin haka zai kawo maka. Ka tabbatar yana kan spot trading, nan gurin kenan, can sama za ku kalla, can sama screen ɗin, ka tabbatar yana kan spot trading. Idan yana kan spot trading, to sai ka zo nan gurin sai kai searching ɗin wannan TRX ɗin da nake gaya muku. So TRX ɗin a nan gurin za ka taɓa. Idan ba TRX ba ne, sai ka taɓa gurin. Idan ka taɓa gurin, zai baka dama kai searching. Sai kai searching ɗin sunan coin ɗin na TRX daga nan gurin, sai kai searching TRX. So kamar da kuke gani zai fito maka. Wannan shine TRX na farkon nan. Sai ka ɗauke shi. In ka taɓa shi haka, idan ya buɗe zai kawo maka nan gurin. To adadin dalar nan da kake da ita, idan kana so ka siya, za ka iya siya da shi. So sai ka zo sai ka danna nan gurin, sai ka danna adadin maximum ɗin dalar naka. Za ka ga dalar naka adadin ta ya fito a nan gurin. Idan na rabi kake so ka siya, sai ka goge ka sa da hannunka. Misali kun ga 42 dala ne a ciki. To idan misali na 20 dala nake so, kaga sai a sa 20 dala a nan. To ina sa na 20 dala ɗin nan, shikenan, sai in danna buy. Kun gane? Amma idan wani sa'in order za ta yi hanging ɗin shi. Idan kana so a siya ma cikin gaggawa, ka taɓa nan gurin da aka saka limit ɗin nan, ga ɗan wani ɗan maɓalli ɗan ƙarami a nan, sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi zai buɗe maka nan, sai ka mayar da shi kan market. Idan ka mayar da shi kan market ɗin nan, sai ka bar shi. To idan ka zo ka siyan, sai ka zo ka taɓa nan gurin, zai siya maka na rabi. In ka taɓa nan, zai siya maka ɗaya bisa huɗun kuɗinka. Idan kuma duka kake so, sai ka zo sai ka taɓa nan gurin, ko kuma ka taɓa nan gurin ka sa adadin dalan da hannunka. Ina fatan kun fahimta.
Yanzu misali sai mu ce gaba ɗaya za mu sanya 20 dala ne kawai. To kana danna buy ɗin nan, so za a siya maka wannan TRX ɗin ne. Za ka zo ka kalle shi a cikin wallet ɗinka a maimakon wannan dalar. Haka in sayarwa ne ma, haka ake process na sayarwa. So idan ka zo ka taɓa nan gurin, sai ka zo sai ka taɓa spot wallet ɗinka. A cikin wallet ɗinka za ka kalli TRX ɗin. To idan ka kalli TRX ɗin nan, shine za ka zo ka taɓa kan shi kamar yadda na taɓa kan dala ɗin nan. Sai ka zo gurin withdraw ɗinka, sai ka taɓa gurin withdraw. So idan ka taɓa gurin withdraw, kamar yadda ne wancan process ɗin da haka za ka yi. Sai ka zo nan gurin farko, sai ka duba gurin da aka rubuta address, sai ka paste masa wannan address ɗin da za ka tura wannan TRX ɗin. Na biyu, sai ka zaɓi network. Network ɗin shi dama zai fitar maka da network ma. So amma idan bai fitar ba, sai ka ɗauki network ɗin shi TRC20 na farkon nan. So kana ɗauka, da ka zo ƙasan nan, zai zo zai nuna maka adadin dalar da kake da ita. Ga ta nan, za ka kalle ta 42, zai nuna maka. To idan ka danna max ɗin nan, ka saka duka ne. Idan kuma wani adadi kake so ka sa, to nan gurin da aka rubuta amount, minimum amount withdraw ɗin nan, sai ka sa amount ɗin dalar da kake so. Misali yanzu anan zan iya cewa 20 dala. So ina sawa, kun kalla, shikenan. Sai in zo daga ƙasan nan, sai in cire, bari in cire keypad ɗin nan. Idan na cire keypad ɗin nan, kamar yadda kuke gani, zan yi ƙasa haka. Idan na yi ƙasa haka, kamar yadda kuke gani, za su caje ni 1.3 dala. Kun gani, charges ɗina gashi daga nan gurin a rubuce. So amma ka tabbatar dalanka tana funding wallet, ka tabbatar tana funding wallet, dan shine za su ba ku damar withdrawing. I think su ma haka tsarin su yake. So amma idan ma dai a spot wallet take, bari gani. Misali kun ga ko a spot wallet take ma za ka iya cire ta, ko sai ka zo nan gurin, sai ka danna gurin da aka saka withdraw ɗin nan, kamar da kuke gani, sai ka danna withdraw. So kana danna withdraw, bari ku ga abin da za ta nuna maka. So wannan shine process na withdraw. Sai ka zo nan gurin, sai ka danna wannan dan abin tubar din, sai ka dan cike musu shi term and condition din su. So da ka taba shi haka ya cike, sai ka danna confirm, kamar yadda kuke gani. So yanzu kun ga abin da suka tambaye ka guda biyu ne anan. Na farko, phone password, wannan wanda ce ka rubuta sunan nan naka, ka tuna, sai ka rubuta shi. Na biyun nan kuma za ka koma cikin authenticator ɗinka ne da gudu, sai ka ɗauko wannan code ɗin da suke juyawa. In ka zo, in ya kusa ƙarewa, ka jira shi sai ya dawo farko. In bai kusa ba kuma, kana zuwa ka danne kansu, sai kai copying ɗinsu. Kun gane ai? Sai kai copying ɗinsu, sai ka zo sai ka sa musu. So kana zuwa nan gurin, sai ka danna wannan pasting ɗin, za ka kalli lambobin sun fito. Kana dannawa can ka sa phone password ɗinka, sai ka danna confirm, za ka ga kuɗinka ya yi withdraw, ya tafi inda ka tura shi. So Allah ya sa mu dace. Wannan shine ƙaramin process ɗin da nake son nuna muku.